Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Abubuwa biyar da suka fi tayar da ƙura a masana'antar fim ɗin Hausa ta Kannywood. Masana'antar Kannywood masana'anta ce da ke shirya fina-finai da harshen Hausa a arewacin Najeriya, wanda mafi akasari an fi gudanar da aikace-aikacen masana'antar a garin Kano, Kaduna, Kaduna da Jos. Hakan ya sa ake wa masana'antar laƙabi da Kannywood. Masana'antar, wadda aka kafa ta shekaru sama da 28 da suka shuɗe, ta fuskanci ƙalubale da dama. Mun yi nazari kan abubuwa biyar da suka fi tayar da ƙura a masana'antar, wacce ke da farin jini.
Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo, gangali na gangariya gashi na kwara.
Na ɗaya, auren jinsi. Wani abu da ya ja hankalin jama'a sosai kuma ya tayar da jijiyar wuya shine zargin haɗa auren jinsi da aka yi wa wasu taurarin Kannywood huɗu da yi a birnin Kano a watan Afrilun shekara ta 2007. Lamarin da ya sa suka shiga ɓuya bayan hukumar shari'a ta Hisba ta samu labari, sannan ta shiga neman su. Ko da yake a wata hira da aka yi da Anti Maiduguri, wadda aka zarga da haɗa auren, ta musanta zargin.
Take can cikin zana bayyana.
Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo, gangali na
Na biyu, fim ɗin batsa ko blue film. 'Yan Kannywood sun samu kansa a tsaka mai wuya a watan Agustan shekara ta 2007, inda aka zargi Maryam Usman Hiyana da saurayinta Usman Bubu da yin fim ɗin batsa. Fim ɗin da aka yi ta yaɗawa kuma ya jawo matuƙar suka ga masu harkar fina-finan. Fim ɗin batsan ne kuma ya kawo ƙarshen fitowar Hiyana a fina-finan Hausa bayan an kore ta.
Bani tambari kwanta sa.
Zargin neman maza. A watan Agustan shekara ta 2016 ne kuma zargin neman maza ya dabaibaye masana'antar. Lamarin da ya kai har fitaccen jarumin nan kuma mawaƙi Adam A. Zango rantsuwa da Alƙur'ani mai tsarki yana kare kansa. Batun ya taso ne bayan da aka zargi wasu daga cikin masu harkar fim da cewa masu neman maza ne, sai dai a wannan karan babu wani da aka fayyace sunansa.
San ka zamani dai. Bai tuka da rera maka kaddaran yabona.
Na huɗu, gina alƙaryar fim. Batun gina alƙaryar fim a jihar Kano wanda gwamnatin tarayya ta so gabatarwa ya tayar da jijiyoyin wuya. Malaman addini da jama'a ne suka nuna adawa da shirin, suna masu cewa zai ɗaure wa baɗala da shashanci gindi a jihar. Sun zargi 'yan fim da cewa mutane ne marasa kamala da ke yaɗa batsa. Sai dai masu shirya fim ɗin sun ce ba haka lamarin yake ba, kuma mummunar fahimta ake yi musu. Na biyar, Rahama Sadau ta rungumi Classiq. Batun rungumar mawaƙin nan Classiq da Rahama Sadau ta yi shine abu na baya-bayan nan da ke jan hankalin masu bin al'amuran Kannywood da ma jama'ar gari. Yayin da wasu suke sukar ta kuma ƙungiyar shirya fina-finan Hausa ta kore ta. Rahama ta nemi gafara tare da ƙoƙarin fahimtar da mutane cewa duk abin da ta yi a waƙar aikinta ne ya buƙaci haka, ba san rai ba.
Rai na zanya ƙuna.
Girgijen ruwa na ƙasa sai mu je mu ɗebo, gangali na gangariya gashi na.
Ƙungiyar ta ce 'yar wasan ta yi karan tsaye ga ƙa'idojin kyawawan ɗabi'un da Kannywood ta gina a kansu, lamarin da ta ce shugabannin harkar ba za su lamunce da shi ba. Sai dai wasu na ƙorafin cewa akwai wasu 'yan wasan da a cewarsu suka yi abin da ya fi na Rahama kuma ba a ɗauki mataki a kansu ba. Masu ƙorafin na ganin an kawar da kai ga abin da taurarin fina-finai kamar su Ali Nuhu, Sani Danja da kuma Adam A. Zango ke yi a wasu fina-finan da waƙoƙinsu.
Ga murjaniya ungwara.
Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida. Na gode.
Taimako ki zo ki mini dan ya agaji na.